Jam'iyyar haɗaka ta ADC da ke zama sabuwar jam'iyyar adawa a Najeriya, ta bayyana cewa shafin rijistar 'yan jam'iyyarta ya fuskanci cunkoso sakamakon yawan masu shiga cikin jam'iyyar, bayan sanar da shigar Rabi'u Musa Kwankwaso cikinta. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta ce shafin rijistar ya tumbatsa ne sakamakon yawaitar masu neman yin rijista a lokaci guda, lamarin da ya biyo bayan maraba da shigowar Kwankwaso cikin jam'iyyar. Jam'iyyar ta bayyana cewa wannan lamari na nuna ƙaruwar sha'awar al'umma da goyon baya da take samu, musamman daga magoya bayan Kwankwaso da sauran masu sha'awar sauyin siyasa. Rahotanni sun nuna cewa dubban mutane ne suka yi ƙoƙarin yin rijista a lokaci guda, abin da ya haifar da tangarɗa ga tsarin shafin. Sai dai jam'iyyar ADC ta ce tana aiki kan gyara da inganta tsarin rijistar domin baiwa kowa damar yin rijista cikin sauƙi ba tare da tangarɗa ba. Masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa shigar Kwankwaso ya ƙara wa jam'iyyar ƙarfi, musamman a yankunan Arewa inda yake da gagarumin tasiri a siyasa. Lamarin tumbatsar shafin rijistar ADC na nuna yadda sauye-sauyen siyasa ke ƙara jan hankalin jama'a, tare da nuna yiwuwar ƙaruwar tasirin jam'iyyar ADC a zaɓukan gaba na shekarar 2027 mai zuwa. Sadiya Yahaya Isa, AVM Hausa International.